Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Yanayin Rayuwa, mallakar Mamin Yusuf Dabo. Yaya Umar ɗan sanda ɗaya kama ƙugun Amar suna ƙoƙarin saka su a mota. Mama ta fito jin hayaniya, cike da mamaki take kallon Gwaggo. Bayan Allah, mai yaron nan yayi muku za ku zo ku kama sa? Cikin 'yan sandan ba wanda ya kula ta, suka saka sa a mota suka wuce da shi. Hankali tashi take kallon motar har suka ƙwale maganinta. Komai da aka ya faru akan idon Lami da ya shigo layin dawowarsa kenan daga filin bal. Ya je training, da sauri ya ƙaraso wajen mama da har sannan take tsaye ƙofar gida, idanunta na zubar da hawaye, zuciyarta zafi take mata sosai. Yaya za ta yi? Wa take da shi da zai taimaka mata? Ta san ƙasar nan sai kana da shi ake da kai. Ta tabbata su Goggo su ɗi suka ba wa 'yan sandan suka zo suka kama Ammar. Bawan Allah bai ji ba bai gani ba. Mama, me ya faru? Na ga kamar Ammar aka kama ko? Kanta kurum ta iya girgizawa, ta ma kasa magana. Shikenan mama, koma gida yanzu, bari na je gida na dawo sai mu bayan su mu ji mai ya faru. Bata masa masa ba, ta koma gida. Ta gane su abokin Aliyu ne. Bata jima da shiga gida ba su suka dawo daga school. 500 ta ba su ta ce su siyo abinci, bata yi girki ba. Lamin bai shigo gidan ba ya turo yaro. Mama ta fito ta tarar da su cikin mota, shi da wani da bata san ko waye ba. Bayan motar ta shiga, Lamin ya juya ya kalli mama yana faɗin, "Ki haƙuri mama, insha Allah ba wani babban kes ba ne. Na san Ammar baya da hayaniya, ban jin zai janyo wa kansa babban rigima. Duk kan Rauda ne, kakarta ta ce ta zo 'yan sanda, ban san mai ya musu ba, na san dai sun je gidan su Rauda shi da Aliyu." "Haka ne mama, Aliyu ma yanzu a halin da ake ciki ba a san inda ya dosa ba, ya bar ƙasar nan, ba mu san wace ƙasa ya nufa ba. Labarinsa tun jiya. Allah ya bayyana sa. Na san Aliyu ba zai sa kansa a wani yanayi na daban ba, ko ina yake zai kira ya faɗa muku." Da haka dai har suka ƙarasa dibishan na Kalibawa, inda Lamin yake zaton can aka kai Ammar. Lamin suna shiga, daga farko 'yan sandan ba su kula su ba, sai da Uncle Sani ya ɗauko ID card ɗinsa daga aljihu ya nuna masu tare da faɗin, "My name is Captain Sani Aliyu MKR." Gaba ɗaya 'yan sandan wajen suka ƙame don girmamawa gare sa. Nan da nan suka ba sa wajen zama. Daidai sannan Hajiya Atika da Gwaggo suka fito daga ofis ɗin DPO. Ya rako su suna magana da Hajiya Atika. Ɗan sandan ɗaya ne ya kalli DPO ya ce, "Ga waɗannan sun zo akan maganar yaron nan da aka kawo." Wani kallo DPO ya yi musu. Su Atika na ƙoƙarin fita daga dibishin ɗin. Sani ya miƙe a fusace ya sha gaban DPO ya nuna masa katinsa a fusace shi. "Mai yaron nan ya yi muku kuka kama sa? Akan wani dalili ko hujja kuke da ita?" Jikin DPO yana rawa ya ce, "Ana zargin sa da sace yarinyar budurwarsa bayan an ɗaura mata aure." "Mai yasa baka fara bincike ba kafin ka kama yaron? Waccan da ka gani ita ce babar yarinyar, sannan kuma ita ce mahaifiyar yaron da ka kamo. Idan an kawo muku kes ku fara bincike, ba daga an ba kuɗi an faɗa muku magana kama ba, ko kuma suna cika maka aljihu da kuɗi. Wallahi ku saki yaron nan tun kafin na kira kwamishina na gaya masa abin da kuke." DPO jikinsa yana rawa ya bada umarnin a fito musu da Ammar. Bawa Sajiya haƙuri yayi. Sajiyar da ke cika tana matsewa ta ce, "Daga wannan ya zo ya maka magana sai ka bada belin yaron, bayan ba haka muka yi da kai ba? Kana nufin mun yi asarar kuɗin da muka baka?" "Hajiya, zan mayar muku da kuɗin ku, a bar maganan nan kawai. Na zare hannuna." Uncle Sani sai da ya saka su Gwaggo suka yi rubutu akan ba za su ƙara shiga sabgar Ammar da mama ba, sannan suka bar dibishin ɗin. Daga farko sun yi musu musu, sai da suka ga ana ƙoƙarin saka su a sel sannan suka yi rubutun. Mama sai godiya take yi wa Sulamin har suka ajiye ta da Ammar a gida. Aliyu ya sauka a Germany, kwanansa 2 a hotel, kana ya kama hayar ƙaramin gida ya koma can da zama. Sai da ya shafe sati 2 yana jinyar zuciyarsa da ta kasa jure rashin abar ƙaunar tasa. Wata irin rayuwa Aliyu yake mai cike da kaɗaici, ya killace kansa a gida, bai da aikin komai sai na zaman tunanin Rauda. Wata ran ya kuka ko ya sa hoton Rauda a gaba yana kalla. Shi kaɗai zai ta surutai. Yanzu ma zaune yake saman kujera, gabansa tabil, a hankali yake zana hoton Rauda. Sosai ya zana ta, ta yi kyau kamar za ka yi mata magana ta amsa. "Ke ce rayuwa ta, farin ciki na, rayuwa ta yi min zafi saboda rashin ki a kusa. Mai yasa soyayya za ta min haka? Mai muka yi wa kaddara da za ta faɗo mana? Rauda, ina alƙawarin kin ce baki da miji in ba ni ba. Ina san da kike yi min Rayuwata ta zo ƙarshe, rayuwata ta zama lami saboda rashin ki. A wani hali kike, wani yanayi kike ciki? Ke ma kin kasa jure wannan mummunar ƙaddarar da ta afka mana ko? Sosai idanunsa suka kaɗa suka yi ja, kansa ya kifa saman tabul ya shiga rera kuka. Gaba ɗaya Aliyu ya canza rayuwarsa, ya zama wani silent, duk da daman can shi ba ma'abocin surutu ba ne. Ganin zaman banza kawai yake yasa ya fara shirin komawa makaranta. Sosai ya maida hankalinsa a school, ba shi da aboki ko ɗaya. Tun da ya je ƙasar bai taɓa zuwa masallaci ba, daga makaranta sai gida, sallah ma a gida yake yin ta. Rabon da ya ɗauki Ƙur'ani ya karanta ma tun yana Najeriya. Kuskure na farko kenan da ya yi rungumi tunanin Rauda, shine babban abokinsa. Zaman kaɗaici da damuwa ya sa ya fara nema wa kansa hanyar da zai samu sauƙin tunaninsa. Ya manta da abokin hirar duk wani musulmi, maganin dukkanin wata cuta ta zuciya da ta fili, Alƙur'ani mai girma. Rana ɗaya ya wayi gari ya fara shan sigari. A nasa tunanin shine abin da zai rage masa tunanin Rauda. A nan gida Najeriya kuwa gaba ɗaya hankalin Alhaji Sarki ya tashi. Kullum yana jigila a iyafat ana musu bincike har aka gano masa jirgin da Aliyu ya bi zuwa Germany. Ba shiri shi ma ya fara shirin tafiya Germany din dan gano halin da ɗan nasa ke ciki. Tare da mami yake shirya tafiyar, dan mama ta rantse ba inda za ta je wani neman Aliyu, tunda ya iya tsallakewa ya barta saboda wata can Rauda, to ita ma ta bar sa ya je can ya karata a duk inda yake. Rauda fitowarta kenan daga wanka, ta zauna gefen gado ta ja tagumi har Hajiya Azima ta shigo ɗakin bata sani ba. Sai da Hajiya ta sa hannu ta janye mata hannun da ta yi tagumi da shi, kana ta sauke na nauyin numfashi. Rauda, ki rage yawan tunanin nan da kike, ba shine maganin matsalar ki ba. Na gaya miki ki rungumi kaddara a duk yanda ta zo miki, ki lazimci karatun Alƙur'ani mai girma, insha Allah komai zai koma daidai. Rauda kwantar da kanta tai saman cinyar Hajiya tare da sakin kuka. Anti, na kasa jurewa, koyaushe Aliyu nake gani cikin damuwa. Anti, mai yasa kaddara ta raba mu a sanda muke mutuwar san juna? Ina son sa, shine rayuwarsa, ban taɓa soyayya ba sai a kansa, a kan shi na san zafi da daɗin su, ban taɓa hasaso zan auri wani in ba shi ba. Ashe kaddara ba za ta bari mu kasance da juna ba. Kai co. A hankali Hajiya Azima take shafa kan Rauda cikin sigar lallashi take magana. Insha Allah Aliyu naki ne, baki da wani miji in ba shi ba. Da muka yi waya da abbanki ya gaya min ba ɗaura aurenki da kowa ba, yana nan zuwa. Wani riko Rauda ta yi wa Hajiya Azima kamar za ta shiɗe take faɗin. Da gaske anti, ashe da rabon zan auri Aliyu anti, amma me yasa wayarsa da ta maman mu ba ta shiga? Ina so in je wajen mamata in ga a wani hali take. Mamanki tana nan kalau, abin da yasa ba za ki koma wajen ta yanzu ba saboda su gwaggo Alhaji ya tabbata idanunsu yana kan mama. Da zarar sun ga kin koma gida su kuma za su bullo da wata hanyar wacce za su sake ɓata miki. Ki saki jikinki ki zauna tare da ni, zan samo miki gurbin karatu a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo, can nake koyarwa ɓangaren Mascom. Ki kwantar da hankalinki ki yi karatu, ni kuma ne miki alƙawarin da kaina zan sada ki da mamanki da kuma masoyinki Aliyu. Na ji daɗi anti, ina son zama 'yar jarida, insha Allah zan mai da hankali na yi karatu sosai. Sai dai dan Allah anti, ko muryar mama a bar ni da wallahi ina kewarta sosai, ita da siyaye. Amma murmushi kawai anti tai ta miƙe ta fita daga ɗakin tana faɗin, ni dai yanzu tashi ki shirya maza za mu fita, kin san yau zan fara yi wa Ruƙayya gyaran jiki, ban son ta jira ni, na fi son ta same ni a shagon. Mama ta zauna tana kallon amma da yake zaune kan tabarma. Shiru yana tunanin can ya ce, mama yanzu shikenan haka za mu zuba ido muna kallo an yi wa Rauda auren dole? Amma dan Allah na roƙe ka ka bar magana nan, abin da ne ta gudurwa Rauda kenan, na san halin kakarta sare, shi yasa a duk nisan lokacin nan ban taɓa kai Rauda gidansu ba. Mu yi masa addu'a Allah ya bata zaman lafiya da mijinta. Kansa kurum ya girgiza yana kallon kansa, idanunsa suka kaɗa suka yi ja. Ka sami shago amma ka buɗe na kayan yara maza da mata, Allah ya sa wa kasuwancin albarka. Haka ko Ammar ya a Zuhurat ya buɗe shago ya zuba kayan kamar wasa, sai gashi sosai suke samun ciniki. Amma shi yake zaman shagon tun safe, su ba su zuwa sai 6 na yamma bayan sun dawo daga Islamiyya. Sosai suke ganin buɗe nan da nan rayuwarsu ta canza. Ammar ya canza wa su Zurait makaranta, tuni mama ta daina zuwa gidan aiki. Ammar ya sai mata firij ta fara sai da lemon aya da zoɓo da lemon abarba, tintin donut da kek. Sosai take ciniki, tana daga gida saboda gidan yana kan hanya, ga matasa da ke wucewa zuwa filin bal da ke ɗan nesa kaɗan da gidan mama. Dawowarsu daga school kenan, wanka yayi, sallah, rage kayan jikinsa ya haka kurum ya tashi zuciyarsa babu daɗi. Gida Najeriya yake tunani, ji yake yi bai kyauta masa ba, ya ɗibi watanni a Germany amma bai taɓa kiran gida ba. Wayarsa ya janyo ya soma loda lambobin mommy, yana ji tana ringing, amma doguwar kujera ya ɗora kansa saman hannunsa ya rintse idonsa kamar kullum ita ɗin ce.
Dai a idanunsa. A hankali ya soma rera waƙa cike da shauƙi. Waƙar Kumar Sanu ta Indiya yake yi, ji yake kalaman kamar da shi ake. Jinsa yake kamar gasa garau da suna yawo saman gajimare. Knocking na ƙofa shi ya katse masa waƙar da yake matuƙar jin daɗin rera ta. Da mamaki yake kallon ƙofar, shi dai ya san tun da ya zo ƙasar bai taɓa hulɗa da kowa ba. Ko a class ɗinsu baya kula kowa. Duk da kuwa ya ga akwai 'yan Afirka da yawa har ma da 'yan Najeriya, amma bai shiga sabgar kowa. Jin an ci gaba da bugun ƙofar ya sa ya miƙe, yana buɗe ƙofa ya saki baki cike da mamaki yake kallon wacce ke tsaye bakin ƙofa. Mommy ce, murmushi take masa ta buɗe hannayenta alamar ya zo. Jikinsa ba ƙwari ya ƙarasa gabanta, maimakon ya rungume ta kawai sai ya zube a ƙasa ya riƙo ƙafafunta, idanunsa na zubar da ƙwalla. A zuciyarsa yake tunanin wani irin so Mommy take masa. Ɗagosa tai tana share masa hawaye fuskarsa, ta ja hannunsa suka shiga cikin gida. Suna zama Daddy ya shigo, miƙewa ya jikinsa yana rawa, musamman ganin yadda ran Daddy yake a haɗe, fuskarsa ba walwala. Daddy bai zauna cikin falon ba, kai tsaye ya nufi hanyar ɗakuna guda biyu da suke jere. Ƙirjin Aliyu sai bugawa yake, ji yake kamar ya je ya roƙi Abba kar ya shiga ɗakinsa, baya son ya ga abin da ke ciki. Ya tabbata Daddy ya ga kwalayen sigarin da ke ɗakin sai ransa ya masifar ɓaci. Bayyananniyar ajiyar zuciya ya sauke ganin Daddy ya shiga ɗayan ɗakin wanda tun da ya zo shi ma bai taɓa shiga ɗakin ba. Sosai Daddy ya yi wa Aliyu faɗa, ya so tasa shi su koma Najeriya tare, amma Mom ta sa baki a barsa saboda karatun da ya fara. Kwanan su Mom 4 suka dawo Najeriya. Rauda ta kwantar da kanta saman kafaɗar Abbanta, sosai take jin daɗin zuwansa. Yanda Hajiya Azima take ta ɗawainiya da shi yasa Rauda ta ji ina ma a ce ita ce matarsa ba Atika ba. Sai da Abban ya gama cin abinci da Hajiya Azima ta ajiye masa sannan Rauda ta fara magana cike da shagwaɓa. Abba, dan Allah yaushe zan je na ga mamana? Yau wata na 2 ban ji muryarta ba. Rauda, ki kwantar da hankalinki, mamanki tana nan lafiya, daga nan ma wajen ta zan yi. Ina son mu yi magana mu koma auren mu saboda ki. Da sauri Rauda ta ɗauko ta kalli Abban, fuskar ta far murna cike da ɗoki, ta riƙo hannun Abban ta ce, Abba, da gaske na yi farin ciki sosai, idan har hakan ya tabbata zan yi matuƙar farin ciki. Murmushi Abba yayi. Azima ta gaya min ta gama miki registration na school, zaki fara makaranta. Na ji daɗi sosai, ki kwantar da hankalinki ki yi karatu sosai. Abba, Aliyu da Ammar fa ranar da suka zo ba mu samu ganawa ba, wani hali Aliyu yake ciki? Abba, na ga tashin hankali a idon Aliyu, ina ta kira lambarsa kuma ba ta shiga, rabansa da online tun ranar da muka rabu a Lagos. Abba shiru yayi yana kallon Rauda kamar ba zai ce komai ba, sai can ya ce, gaskiya ba ni da labarin Aliyu, amma in naje Kano zan samo miki amsar tambayar ki wajen Ammar. Kanta ta kwantar saman kujera tare da rufe idonta. Kina son Aliyu da yawa mamana. Rufe fuskar ta ta miƙe da gudu ta shige ɗakin Hajiya Azima. Su Abba na mata dariya. A wajen Rauda Abba ya karɓi adres na gidan mama ya kama hanyar Kano. Karfe 4 jirgin su ya sauka a Kano. Bai wani sha wahalar samun unguwar ba duk da tana da nisa da airport. Ya yi ta kiran lambar maman, maman bata shiga ba. Damar Rauda ta gaya musu lambar bata shiga. Kwankwasa ƙofar gidan yake wanda yake zaton nan ne kamar ba za a buɗe ba, sai can mama da ta sako babban hijabi ta zo buɗe ƙofar tana mita. Yanzu Jibril da ka buga ɗaya biyu ka ji ban buɗe ba, ai sai ka jira, ka san dai ai ina cikin gidan kai kam. Zaro idanu tai tana kallon wanda ke tsaye bakin ƙofar, shi ma ita yake kallo. Juyawa tai za ta shige ciki, da sauri ya biyo bayan ta tak ta tsaya daga tafiyar da take ba tare da ta juyo ba ta ce, Ibrahim, mai ya kawo ka gidana? Mai yayi saura naka a wajena? Yar ku ce kun mata aure kun bata wanda kuke so, to mai kuma ka zo yi wajena? Mai zan maka? Ta faɗa murya na rawa alamar gab take da fashewa da kuka. Tana nan kamar yadda na san ki, yarki tana nan cikin kwanciyar hankali, yanzu ma ita ta roƙe ni ki bani wajen zama mu yi maganar abin da zai amfane mu ni da ki da ƴar mu. Shigewa ta yi ciki ta ɗauko masa da duma da ruwa har da lemon abarba ta ajiye masa a gabansa, ta zauna can nesa da shi bata ko kalli inda yake ba. Wani irin bugawa zuciyar Alhaji Ibrahim take, wani tsohon son mama wanda ya daɗe da binne sa a zuciyarsa ya ji yana daɗa taso masa. Na zo na baki haƙuri akan abubuwan da suka faru, ba kamar yadda kike tunani ba. Rauda tana nan ƙalau, ko kaɗan ba a ɗaura mata aure ba. Ta yaya zan bari a rusa wa ‘yata guda ɗaya jan rayuwarta? Hafsat, na ji labarin rasuwar mijinki a wajen Rauda. Ba ni da labari tun can baya, da tun na zo mun mai da auren mu. Hafsat, kin san irin son da nake miki, ban rabu da ke saboda ba na son ki ba, sai dan bin umarnin uwa. Ya ishe ka Ibrahim, da a ce ina da niyyar ƙara aure da ban kai wannan lokacin ba. Mai zan yi a gidanka mai cike da damuwa da tashin hankali? Zan yi ta zama ba aure har zuwa ranar da ta Allah za ta kasance na tare da mijina mu ci gaba da kasancewa tare. Tana gama faɗa haka ta miƙe ta shiga gida. Tana shiga ɗaki.
Junaid ya shigo gidan sanye da kayan Islamiyya har ƙasa, ya tsuguna ya gaida Abba, kana ya shige gida. Kayan makarantarsa ya cire yana sauri zai fita. Mama ta ce, "Ina kuma Junaid? Kar ka ce min yau ma bai je Islamiyya ba." Junaid ne ya shigo kafin Junaid ya yi magana, yana sanye da rigar jesi da gajeren wando, bayan sa sakale da jaka kalar ta 'yan ƙwallo. Ran mama daman a ɓace yake, hakan yasa ta yi wa Junaid faɗa kamar za ta dake sa. Shi dai bai ce mata komai ba, yana tsugunne a gabanta har ta gama faɗan ta shige ɗakinta. Junaid dai a ɓace yake kallon ƙanin nasa, "Kai me yasa baka jin magana? Sau nawa mama tana gaya maka ka daina barin makaranta kana tafiya filin bal? Ta baka lokaci da zaka yi bal Alhamis da Juma'a, amma baka ji ko ka fi son ka yi ta ganin ta kullum cikin damuwa." "Tabbas zan gaya ka da yaya Ammar." "To sai me? Iyakaci ya mun faɗa, ni fa kar ka takura min, ina son bal ɗita." Sai kuma ya sassauta ya matso kusa da Junaid ɗin yana faɗin, "Kaga dan Allah ka taimaka ka rufa min asiri, kaga yanzu shugabanmu ne ya kira mu muka yi training, har ma ya zaɓe ni a cikin waɗanda yake so ya tura Abuja, za a sa mu ciki 'yan wasan Najeriya under 18." Zaro idanu Junaid yayi, "Abuja fa? Wallahi ba ruwana, kar ma ka sa wa ranka dan ka san mama ba za ta taɓa barin ka ba." Yana gama faɗin haka ya fita. Abba ya tar tsaye a ƙofar gida har Junaid ya fara tafiya ya ji Abba ya kira sa, lambar Ammar ya karɓa saka ya sallama. Abba ya tafi, Junaid ya wuce shago. Abba a wajen Ammar ya sami labarin tafiyar da Aliyu ya yi da cewar ko 'yan uwansa ba su san wata ƙasa ya je ba, yanzu haka ma neman sa ake. Sosai hankalin Abba ya tashi, ya soma tunanin ta inda zai fara gaya wa Rauda wannan labarin. Kwanan Abba 3 a Kano, kullum sai ya zo gidan mama amma ba ta ko sauraron sa, haka zai gama zaman sa har ya tafi. Ko Ammar sai da ya sa baki a maganar yadda ta nuna masa ɓacin ranta yasa bai sake cewa komai ba. Yau da daddare gaba ɗaya suna zaune a ɗakin mama, abinci suke ci gaba ɗayan su a babban plate. Har suka gama hira suke jefi jefi Junaid ya ce, "Allah sarki yaya Rauda, rayuwa ta canza mana, amma ba ta da labari yaya za ta ji idan ta zo ta ga yadda rayuwa ta yi mana daɗi sanadin Aliyu." Murmushi kowa na wajen yayi. Mama tana tausaya wa Junaid, ta lura shi ɗin mai son ƴan uwa ne, kullum sai yayi zancen Rauda. Amma ya gyara zamansa yana kallon mama ya ce, "Mama, ina son na fara fita Indonesia, ina shigo da kaya, akwai wasu kuɗi da nake warewa nake ajiye su, yanzu sun kai yadda nake so na yi tafiyar da su, shine na ci bari na fara gaya miki na ji mai zaki ci." "Alhamdulillah, masha Allah, na ji daɗi sosai da wannan maganar taka, na baka goyon baya, ka je Allah ya taimaka, amma dan Allah ka kula Ammar da addinin ka, kar ka canza daga yadda na san ka, kada giyar kuɗi ta ɗebe ka, ka canza halaye, ka kula da wanda za ka yi hulɗa, Allah ya taimaka. "Amin mama, daman na ce zan yi wa Musa magana ya rinka zuwa shago yana zama, kin ga ko bayan tafiya ta sai suna zama tare da Junaid, dan na ga Junaid ba son zaman shago yake ba, haka yayi sosai, Allah ya taimaka. Mama, ni ma tun wancan satin nake ta son gaya miki za mu je Abuja da shugabanmu ya sa sunana cikin waɗanda za su shiga Super Eagles 'yan ƙwallon ƙafar Nigeria under 18. Amma da sauri ya kalli Junaid da mamaki yake cewa, "Kai Junaid, bana son ƙarya, ina ka iya bal ɗin ma bari har ka je ga Najeriya?" Dariya Junaid yayi yana kallon mama ya gaya ta karɓi magana, ita dai bata ce komai ba, ko a fuskar ta bai fahimci yadda ta karɓi maganar ba. Har zuwa washe gari da shugaban su Junaid ɗin ya zo har gida suka yi magana sosai, ya fahimtar da ita ta yi na'am da shi. A take ta damƙa masa amanar Junaid. Kwana 2 kuwa tsakani suka wuce Abuja. A washe gari ma jirgin su Ammar ya tashi zuwa Indonesia. Rauda tsaye a balkoni ta jingina da bango, lambar Aliyu take ta kira amma ta ki shiga. Shiru tai, idonta na zubar da ƙwalla. "Mai ya faru da kai Aliyu? Ina ka shiga ka manta da zuciyarka? Aliyu, mai na maka da zaka nisanci rayuwata haka?" Jin an dafa ta yasa ta buɗe ido. Abba ne tsaye a gabanta, zama yi saman sofa da ke ajiye a balkoni ɗin. Biyo sa ta yi ta zauna kusa da shi tana kallon yadda fuskarsa take far da damuwa. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Yanayin Rayuwa.
Ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.